Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Lokacin da suka isa gida, su Aira na nan zaune a main falo suna kallo. Jin sallamar Abi ne yasa su tashi da sauri suka nufe shi suna faɗin "Oyoyo, ga Abi", haɗi da gaishe da su Uncle Ahmad. Ciki su Abi suka shigo, Abi na faɗin, "Ina su mom ɗinku, sai ku kaɗai a falo?" "Yanzu suka shiga ciki," Aima ta faɗa. Abi ya ce, "Ba ku ga Uncle Sadiq ba?" ya faɗa yana nuna wannan mutumin. Da sauri suka nufe shi suna faɗin, "Uncle, sannu da zuwa, ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah, ya kuke?" "Lafiya lau muke, masha Allah," ya faɗa. Wuri suka samu kan sofa suka zauna, yana tambayar su Aira ya sunan su. Ɗaya bayan ɗaya suka shiga faɗa mishi sunayen su yana jinjina kai. Amira ce ta tashi ta tafi kiran su mom, ba ta daɗe da tafiya ba sai ga ta tare da su mom ɗin. Ƙarasowa suka yi ciki, nan suka shiga gaishe gaishe, Abi na nuna musu uncle da sunayen su. Sun jima ana ta hira har sai da aka fara kiraye kirayen sallar magariba, sannan suka tashi suka nufi masallaci. Su mom ma da su Aira a ɗakunan su suka nufa domin gabatar da tasu sallah. Bayan sun kammala ne mom ta ce su je su jera dinner kan dining. Tafiya suka yi suka jera komai da ya kamata, sannan suka koma kan sofa suna ci gaba da kallon da suke ɗazu. Su Abi ba su dawo gidan ba sai bayan da suka yi sallar isha tukun suka dawo. Suna shigowa dining suka nufa. Su Aira mom ta ce su je su yi serving ɗinsu, su kuma su kawo musu nasu nan abincin kan kafet saboda dining ɗin yayi musu kaɗan. Bayan sun kammala serving ɗinsu kamar yadda mom ta ce, kan kafet suka kawo musu nasu suka ci. Bayan sun kammala dinner, a nan ma main falo suka zauna suna ɗan taɓa hira, amma banda su Aira da suka gama dinner bedroom ɗinsu suka nufa. Abdallah ma da Safwan part ɗin Abdallah suka nufa, suka bar su Abi kaɗai a falo suna hira. Sai wurin ƙarfe 10 Uncle Mustapha ya tafi gida, Uncle Ahmad kuma ya tafi part ɗinsa da suka sauka shi da Umma. Abi kuma shi da Uncle Sadiq suka tafi part ɗin shi. Bayan sun shiga part ɗin Abi, wani bedroom Abi ya kai shi wanda ke kusa da nashi. Da suka shiga ciki, pajamas Abi ya ɗauko mishi, sannan ya nuna mishi wani corridor da wardrobe ce ciki, ya ce ya shiga ya canja kayan jikin shi. Bayan ya canja, Abi ya ce ya shiga toilet ya yi alwala. Da to ya amsa mishi haɗi da nufar toilet ɗin ɗakin. Bayan kamar minti 1 ya fito jikin shi da danshin ruwa. Nuna mishi bed Abi yayi, ya ce ya zo ya kwanta. Matsowa yayi ya hau gadon, zama Abi ya kusa da shi, sannan ya ce, "Zan riƙa karanto maka addu'ar kwanciya bacci, sai ka maimaita." To ya faɗa. Nan Abi ya shiga karanto mishi yana maimaitawa har Abi ya gama karanta mishi, sannan ya ce ya kwanta. Kwanciya yayi, Abi ya ja mishi blanket, sannan ya yi mishi sai da safe. Haɗi da nufar ƙofa ya kashe mishi light ɗin ɗakin tare da jawo mishi ƙofa. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci yayi awon gaba da shi. Abi ɗakin shi ya koma, shi ma alwala yayi, sannan ya zo ya gabatar da shafa'i da wuturi, sannan ya kashe light ɗin ɗakin ya kwanta. Duniyar tunani ya shiga, yanzu ba shi da wani buri face ya ga Allah ya tona asirin mutanen nan. Ya jima a kwance yana sakawa da kwancewa ba tare da bacci ya ɗauke shi ba. Sai da dare ya raba sosai sannan bacci ya fara kama idon shi. Tashi yayi ya je ɗakin da Uncle Sadiq yake, a bakin ƙofa ya tsaya. Lega shi yayi, hango shi yayi ta hanyar hasken bedside lamp da ke kunne yana sharar baccin shi hankalin shi kwance. Maida mishi ƙofar Abi yayi ya rufe. Bedroom ɗin shi ya koma kwanciya yayi, dandanan baccin shi ma yayi awon gaba da shi. Washe gari kuwa masallatai na fara kwara kiran sallar asuba Abi ya farka, toilet ya nufa ya ɗauro alwala, sannan ya dawo ya canja kayan da ke jikin shi zuwa jallabiya. Fita yayi ya nufi ɗakin da Uncle Sadiq yake ciki. Lokacin da ya tura ƙofar, hango shi yayi a zaune a bakin gado, da alama ma har alwalar yayi saboda danshin ruwa da ke jikin shi. Da sallama Abi ya shiga, ɗagowa Uncle Sadiq yayi yana kallon Abi ya ce, "Yawwa, har ka tashi kenan?" "Eh," Uncle Sadiq ya bashi amsa. "Taso mu tafi masallaci," Abi ya faɗa haɗi da kama hanyar fita. Bin bayan shi Uncle Sadiq yayi. A main falo suka samu Uncle Ahmad da su Abdallah. Ficewa suka yi zuwa masallaci. Lokacin da suka dawo, Abi da Uncle Sadiq a falon Abi suka zauna. Abi na koya mishi karatun Qur'ani mai girma. Sun jima Abi na koya mishi har sai da gari ya waye sosai tukun suka ajiye karatun. Uncle Ahmad ne ya shigo falon da sallama a bakin shi. Amsa mishi sallamar suka yi. Wuri ya samu kusa da Abi ya zauna yana faɗin, "Ina kwana yaya, fatan an tashi lafiya?" Amsa mishi Abi yayi da "Lafiya lau, alhamdulillah." Sannan Uncle Ahmad ya kalli Uncle Sadiq yana faɗin, "Ina kwana, an tashi lafiya?" "Lafiya lau, alhamdulillah," ya amsa mishi shi ma kamar yadda ya ji Abi ya amsa. Hira suka ɗan shiga taɓawa. Knocking ɗin ƙofar falon aka yi, Abi ne ya ba da izinin shigowa. Turo ƙofar su Aira suka yi suka shigo, bakunan su ɗauke da sallama, hannun su ɗauke da manyan tire da mom ta shirya musu Abi breakfast ɗin su. Amsa musu sallamar su Abi suka yi. Table ɗin da ke kan tsakiyar falon suka nufa, trays ɗin suka sauke suka ɗaura kan.
Tebul ɗin haɗi da gaishe da su cikin kulawa suka amsa musu, musamman Uncle Sadiq. Tsayawa suka yi sai da suka yi serving ɗinsu tukun suka nufi hanyar fita. Falon suka nufa wurin su Mom da ke zaune kan dining suna breakfast. Dining ɗin suka nufa, har sun ja kujera za su zauna Mom ta ce, "Yayan ku fa, kun kai mishi abinci ne?" "Mom, bari muka yi sai mun gama, ba su isa tashi ba yanzu," Aira ta faɗa. Carab Amira ta ce, "Ba su tashi ba fa, Mom." Da uwa Umma ta yi ma Amira. Mom na faɗin, "Kun fi kowa sanin halin Abdallah, kar Allah ya sa ku kai masa, zai fito ne ya same ku." "Mom, Allah ba su isa tashi ba yanzu, ku dai kuka sani, amma ni ba ruwana, ya fito ya same ku ba ku kai mishi abinci ba." Amira cewa ta yi, "Ni dai Aira ta so mu je mu kai masa, wallahi ina tsoron abin da zai biyo baya. Sai kin dawo, gaskiya ni yunwa nake ji." "Okay, haka kika ce ko?" "Eh," Aira ta faɗa yayin da take kai bread a bakinta. Hanyar kicin Amira ta nufa tana faɗin, "Wallahi idan baki zo mun tafi ba sai na ce ma ya Abdullah ke aka ce ki kawo musu kika ce ba za ki zo ba." Dan ɗaga murya Aira ta tana faɗin, "Idan kin fasa, uwar 'yan jan sharri." Daga kicin Amira ta ce, "Wallahi zaki san ni kike ce ma uwar 'yan jan sharri." "Eh ɗin in sani, ai na san dalilin da yasa kike son ja min sharri, kuma ko me zaki ba zan ba da ba." Ehe. Daga murya Amira ta yi yadda Aira za ta ji ta sosai ta ce, "Wannan kuma ke kika sani, kar Allah ya sa ki ba da, 'yan rainin hankali." Gwalo Aira ta yi mata sai ka ce tana gabanta ta ce, "Oho dai, ban badawa." Amira na jin ta amma ta yi banza da ita. Aima dai na jin su bata ce kala ba, sai zuba ma cikin ta abinci kawai take. Amira ce ta fito hannunta ɗauke da tiran da ta shirya musu breakfast, za ta wuce kenan Aima ta dakatar da ita tana faɗin, "Kawo na ɗaukar miki, na ga kamar kayan sun yi miki yawa. Ke kuma wallahi Aira sai kin gane baki da wayo. Dan Allah ku rabu da ni, zuwa dai ne na ce ba zan yi ba, ko ma me zaki faɗa ki faɗa, kin daɗe baki faɗa ba." "Haka kika ce?" Aima ta faɗa. Amsa Aira ta bata da, "Sosai ma kuwa, duk abin da za ku faɗa mishi kun daɗe." Ta ƙarasa magana tana murguɗa ma Aima baki. "Haba yarinya, kamar a gabansa kika yi haka. Dan Allah ya isa haka, ke Aira tashi ku tafi, ko gaisawa ai kunya da Safwan." "Mom, zan je idan na gama," Aira ta faɗa. Kallon sa Aima mom ta yi tana faɗin, "To ke wuce ku tafi, ba dole sai kun yi ziga ba, ke da Amira ma ai ya isa." "Mom, ai ta je ta gaishe da ya Safwan ko?" "Za ta je ai, ta ce idan ta gama. Maza ku wuce ku." Da to suka amsa haɗi da nufar part ɗin, suna tafe suna surutun da suka saba, amma fa a cewar Abdallah. Suna isowa bakin part ɗin Amira ce ta yi knocking har da ɗaga hannu za ta sake wani knocking, sai gashi an buɗe ƙofa. Safwan ne tsaye jikin shi sanye da bakar jallabiya da fara'a a fuskar. Amira ta ce, "Ya Safwan, ina kwana, fatan an tashi lafiya." Fuskar shi shima da fara'a ya ce, "Lafiya lau, ina su Umma?" "Suna main falo suna breakfast, ga naku nan kai ma mun kawo muku kai da ya Abdallah." Murmushi yayi a zuciyar shi ya ce, "Amira ba dai surutu ba." Ai mace ta yi gyaran murya tana faɗin, "To ni dai a bani wuri na wuce dan na gaji da tsayuwa." Girgiza kai Safwan yayi da murmushi a fuskar shi ya ce, "Aira uwayen korafi, zo ki wuce kar ki faɗi ƙasa." Ya faɗa haɗi da matsa mata hanya. Ciki ta shiga tana faɗin, "Wai dan Allah me yasa ya Safwan kake ce min Aira ne? Ba fa ita bace wannan, Aima ce," ta faɗa yayin da take ajiye tire ɗin kan kafet. Amira ma bayan ta bi, ita ma ta ajiye wanda yake hannunta. "To na ji, ina ita Aira take? Na gan ku ku kaɗai. Ita ba ta zo a gaisa ba?" "Tana falo wurin su Mom," Aima ta faɗa yayin da take nufar ƙofa. "To ki kira min ita please." Da to Aima ta amsa haɗi da nufar ƙofar fita suka fice. Tana zuwa wurin su Mom ta ce, "Aira, ki je, ya Safwan yana kira." Dagowa Aira ta tana faɗin, "Ni kuma?" "A'a, ba ke ba ne," Aima ta faɗa yayin da take jan kujera ta zauna. "Dalla daga tambaya zaki wani mai min da bakar magana? An maida miki din. Dalla malama, idan zaki tashi ki je ki tashi, idan kuma ba za ki tashi ba ki zaman ki yar rainin wayo kawai. Wai ke a'a ni," Aima ta faɗa tana kwaikwayon yadda Aira ta yi magana. Aira ta ce, "Mom, kina jin ta ko? Daga maganar arziki sai tsiya." Dafe kai mom tai tana faɗin, "Ya Allah, ke Aima kar na sake jin bakin ki. Ke kuma Aira tashi ki je kiran da yake miki." Tashi Aira tai tana hararar Aima, taɓe baki Aima tai tana faɗin, "In ga sun zazzago ƙasa sannan zan kina hararata." Tsaki Aira ta ja haɗi da wucewa ta nufi part ɗin Abdallah. Girgiza kai kawai mom ta yi ba tare da ta ce musu komai ba. Knocking ta yi, izinin shiga aka bata. Tura ƙofar ta ta shiga. Zaune yake kan sofa kamar yadda su Aima suka bar shi, hannun shi riƙe da cup ɗin tea sai tururi yake yi, yayin da Abdallah ke zaune kan kafet yana haɗa breakfast. Fitowar shi kenan daga bedroom ya samu an kawo musu breakfast. Safwan ɗago da fuskar shi yayi ya zuba mata ido haɗi da amsa mata sallamar da ta yi. Gaishe da su ta yi tana faɗin, "Ya Safwan, gani, Aima ta ce wai kana kira na." Amsa mata gaisuwar yayi yana faɗin, "Dama ba wani abu ba ne, kawai na ga baki zo ba ne shine na ce su kira min ke mu gaisa tunda ke baki zo ba." "Zan zo ya Safwan, breakfast nake ne shi yasa." "Okay, yayi kyau, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau, masha Allah. Ina iya tafiya?" Ta faɗa duk ta gaji da tsayuwa da kuma kallon da yake mata. "Eh, kina iya tafiya, dama kiran kenan. To sai an jima," ta faɗa haɗi da juyawa za ta wuce. Abdallah ne ya ce, "Ki dawo an jima ki kwashe wannan kayan," ya faɗa yana nuna mata kayan breakfast ɗin da ke gabansa. Da to ta amsa haɗi da kama hanyar ficewa. Idanu Safwan ya zuba mata har sai da ta Ce maganinsa tukun ya janye idansa. Karab suka haɗa ido da Abdallah. Hararar shi yayi yana faɗin, "Lafiya da wannan kallon, malam?" Taɓe baki Abdallah yana faɗin, "Aiki ya zo 'yan sa ido ba," Safwan ya faɗa. "Me zan sa ma ido a nan? Allah ya kiyaye," Abdallah ya faɗa yana mai da kanshi kan breakfast ɗin shi da yake. "Oho maka kuma wannan," Safwan ya faɗa shi ma yana kai kwaf ɗin tea da ke hannun shi baki. Babu wanda ya sake cewa komai a cikin su. A can Lagos kuwa, zaune yake a ofis ɗin shi yana aiki, files ne gaban shi na fashion yana dubawa. Wayar shi ce ta fara ringing, hannu ya sa ya ɗauka. Duba mai kiran yayi, private number shine abin da ya gani. Tsaki ya ja haɗi da yin rejecting kiran, ya ci gaba da abin da yake gaban shi. Wani kiran ne ya sake shigowa, ko kallon inda wayar take bai yi ba, haka tai ta ruri har ta gaji, ta yi shiru alamar mai kiran ya gaji. Sai ga message ya shigo, ɗaukar wayar yayi dan ganin wane ne ya turo mishi message. Ba uwan namba ce ya gani, kuma da alama ba ta Najeriya ba ce. Buɗe message ɗin yayi ya fara karantawa cewa kamar haka: "Dr. Abdulkadir Abubakar Nuruddin, manya 'yan aji bakwai, ba a ɗaukar baƙuwan namba, ganin ka kuma sai an cike form. Wow, I like your style, keep it up. Na san nan gaba zai yi maka amfani. Ba komai ba ne yasa nake neman ka face ina so na sanar da kai illar da ke cikin yaƙin da kake son jefa kanka a ciki. Manyanka ma sun yi ba su ci riba ba, bare kai ƙaramin alhaki. Ko da yake Hausawa na cewa barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Malam Abdulkadir, oh afuwan, Dr. Abdulkadir, karka ce na mai da kai malamin makaranta. Ya takwaranka kuma kakanka, mun kwana biyu ba mu gaisa ba, amma da alama yanzu na lura kana so mu dawo da zumunci da ke tsakaninmu. Fatan yana lafiya shi da Hajiya Zainab, ina nufin Ummi. Abdulkadir, ina mai baka shawara, idan har kana son zaman ka lafiya a duniyar nan, to ka tsame hannunka daga abin da kake shirin aikatawa, gudun aikata abin da zai jefa ka cikin matsala kai da iyalanka. Fatan zaka ɗauki shawarata, duk da na san kai mai taurin kai ne, amma ina mai baka shawara." Wani wawan tsaki Shazim ya ja lokacin da ya kawo ƙarshen message ɗin yana faɗin, "Aikin banza, matsoracin banza da wofi kawai. Mu zuba mu gani da kai da duk wani mai hali irin naka, shege ka fasa," ya faɗa yana mai da kanshi yayi kan abin da yake. Wani tsakin ya sake ja yana sake faɗin, "Aikin banza, matsoracin banza da wofi kawai." Kofar ofis ɗin ya ji an turo an shigo. Majid ne ya shigo a uzurce kamar wanda aka jeho. Wurin Shazim ɗin ya matsa yana faɗin, "Amshi Shazim ka gani," ya faɗa yana miƙa ma Shazim wayar shi. Amsar wayar Shazim yayi yana duba abin da Majid ɗin ke nuna mishi. Text message ne shi ma aka turo mishi da irin number da aka turo ma Shazim yanzu. Karanta message ɗin Shazim ya shiga yi: "Abdulhamid Ma'aruf Wakili, na san za ka yi mamakin wane ne ni da kuma sunanka da na ambata. Kar ka yi mamaki, yanayin ne ya zo da haka. A taƙaice dai abin da ke tafe da ni ba wani abu ba ne face ina so na ja maka kunne kai da abokinka. Ku rufa ma kanku asiri, ku fitar da kanku a cikin yaƙin da iyayenku suka kasa. Idan kuma ba haka ba, za ku sa kanku cikin bala'in da ba ku iya tsammani ba, ku da iyalanku. Shawara ce, idan kun ɗauka ku za ta yi ma amfani, idan kuma kun ƙi, to duk abin da ya biyo baya ku yi kuka da kanku." Tsaki Shazim ya ja yana miƙa Majid wayar shi. Amsa Majid yayi yana faɗin, "Ni dai Shazim, a gani na mu fitar da kanmu a wannan matsalar, ko dan su Ami tsoro ka ji ne wai Majid?" "Dole na ji tsoro Shazim, barazana fa yake mana. Ni abin da nake ganin zai fi shine kawai kayan nan mu miƙa ma hukuma su. To dan yana mana barazana sai me? Ya isa yi mana abin da Allah bai nufa ba ne? Sannan kaya da kake cewa mu miƙa ma hukuma su, tamkar mun ji tsoron ne, kuma Allah ba zai kama mu da laifin duk wanda ya cutu akan kayan. Bai isa ba Shazim, kuma Allah ba zai kama mu da laifin wani ba tunda hukuma muka ba kayan, kuma muna kyautata zaton za ta yi adalci. Majid, ina so ka fahimci wani abu a lamarin ƙasar nan. Cin hanci yayi yawa, muna ba da kayan nan zai ba da cin hanci ne a bashi ba tare da tausayin bayan Allah da aka ɓata ma rayuwa ba. Yau da a ce 'ya'yansu za su ba da, da ba zan damu ba, amma ina ji ina gani ba zan bari a cuci al'umma ba." "Haka ne Shazim, amma duk da haka mu miƙa ma hukuma ko dan su Ammi, dan gaskiya ina jin tsoron abin da zai biyo baya idan muka ci gaba da riƙe waɗannan kayan." "To idan kana jin tsoro ka kira shi ka ce kai ba ruwanka, amma ni ba gudu ba ja da baya," Shazim ya faɗa haɗi da miƙewa ya nufi wata ƙofa da ke kallon inda yake zaune. Tashi Majid yayi yana faɗin, "Me yasa zaka ce haka Shazim? Ko da na ji tsoro ai ba zan iya tsame hannuna na barka ba." Shigewa ciki yayi ba tare da ya ce mishi komai ba. Bin bayan shi Majid ɗin yayi, tura ƙofar ɗakin yayi ya shiga. Madaidaicin ɗaki ne mai kayan gaske, har da ɗan madaidaicin family bed a cikinsa da sofa masu kyau guda. Tsaye ya hango Shazim bakin wani ɗan ƙaramin firij yana ɗauko robar ruwa. Sofa da ke ɗakin ya nufa haɗi da samun wuri ya zauna. Shi ma zama Majid ɗin yayi yana faɗin, "Please Shazim, ina so ka fahimce ni ne, bana so mu jefa wani daga cikin ahalinmu a cikin matsala ne, shi yasa na ce haka." Ajiye robar ruwan Shazim yayi yana faɗin, "Majid, akwai wani ɗan adam da ya isa ya yi ma bawa abin da Allah bai kaddara ba?" "A'a Shazim." "To ina so ka fitar da wannan tsoron a ranka, ka fuskanci gaskiya. Duk wani barazana da zai yi mana yana yi ne don mu ji tsoro." "To shikenan."
Yanzu ya za mu yi? Kar ka damu, zan yi shawara, komai na yanke zan sanar da kai. To shikenan, bari na koma ofis, na bar shi ba kowa. To shikenan, ka ja min ƙofar idan ka fita, Shazim ya faɗa. Tashi Majid yayi ya fita haɗi da rufe mishi ƙofa kamar yadda ya ce. Zamewa yayi ya kwanta kan sofa, idanuwan shi ya rufe kamar mai bacci. Duk yinin ranar a wannan ɗakin yayi shi, ko sallah a nan yayi ta sai da yamma bayan sallar la'asar ya tashi ya koma cikin ofis. Kayan da ke kan tebul ɗin shi ya tattara ya zuba cikin loka, sannan ya ɗauki briefcase ɗin shi da wayar shi ya fice zuwa parking lot inda ya ajiye motar shi. Briefcase ɗinsa ya fara ajiyewa, sannan ya zagaya mazaunin direba ya zauna. Key yayi motar haɗi da reverse ya nufi gate. Dakatar da shi mai gadi yayi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Fakin yayi a bakin gate ɗin yana ce mai gadi, "Lafiya dai ko?" "Lafiya lau, ranka ya daɗe. Dama wasu mutanen suka zo neman ka ɗazu." "Suna ina?" "Ban bar su sun shiga bayan labai, sun tafi." "Saboda mai Mudi, nan fa asibiti ne, dan me zaka hana su shigowa idan suna tare da patient ne fa?" "Yallaɓai, abin da ya sa na hana su shigowa shine ba su yi kama da marasa lafiya ba yallaɓai. Wallahi da yan dambe suka yi kama, duk sun wani sha baƙaƙen kaya kamar shedanu." "Me suka ce maka da suka zo?" "Wai mai gidansu ne ya aiko su wurinka. Daga gani ba su da gaskiya, shi yasa ni da su Isiya muka hana su shigowa. Ko ma dai menene, daga yau idan suka sake zuwa ka kira ni ka faɗa min, ka ji ko?" "Eh, na ji ranka ya daɗe, insha Allah suka sake zuwa zan kira ka na sanar da kai." "To shikenan, buɗe min gate na wuce." "To yallaɓai," Mudi ya faɗa haɗi da nufar gate ya buɗe mishi. Ficewa ya yi daga asibitin ya hau kan titi da zai sada shi da gida. Wayar shi da ke cikin briefcase ɗin shi ce ta fara ringing. Banza yayi da wayar dan ya san ba zai wuce wannan shashashen mutumin ba ne. Wani kiran ne ya sake shigowa, tsaki ya ja yana faɗin, "Sai kuma ka yi ta yi." Kira ne ya yi ta shigowa ba ƙaƙƙautawa, amma ko kallon briefcase ɗin bai yi ba bare ya ɗauki wayar har ya iso gida. Hon ya yi a bakin gate, mai gadi ya buɗe mishi, ciki ya shiga ya yi fakin a parking lot. Ya jima a motar bai fito ba, wayar shi ya ciro cikin briefcase ɗin dan ganin wane mahaukacin ne ya yi ta mishi wannan kiran, duk da yana da yaƙinin waɗannan mutanen ne. Sai dai kuma da ya duba mai kiran nashi, namban Mansur ya gani da ta Ammi, sai Nura da Fatima. Faɗuwa gaban shi yana faɗin, "Ya Allah, me ke damun su Ammi suke min wannan kiran?" A hanzarce ya buɗe motar ya fita, ko briefcase ɗin shi bai ɗauka ba ya fice zuwa cikin gida. Yana shigowa main falo tsaye-tsaye ya samu su Ammi har da Mansur wanda zuwan shi kenan. Sallama ya yi nufi Ammi yana faɗin, "Ammi, lafiya? Me ke faruwa ne?" "Fina ce ta fita tun ɗazu da safe, ta ce min za ta je gidan su Ummi, to shine tun ɗazun bata dawo ba. Da muka yi waya da Ummi nake ce mata, Fina wai yaushe za ta dawo, na ga yamma ta yi, ko nan za ta kwana? Shine take ce min wai wace Fina, ita yau kwata-kwata bata ganta ba. Na kira wayarta da su Fatima ya fi a ƙirga amma a kashe, kuma ka san bata da lafiya." Ajiyar zuciya Shazim ya sauƙi yana faɗin, "Wallahi Ammi, ba ku ji yadda kuka tayar min da hankali ba. Yanzu duk dan wannan yarinyar ta fita ne kuka yi ta min wannan kiran kuma kuka tashi hankalinku. Shazim, ba a san inda ta je ba fa, na ce maka kuma an kira wayarta a kashe, amma kake faɗin haka. Ammi, ina wannan yarinyar za ta je da har za ta ɓata? Kawai dai ta je yawan banzarta da ta saba, amma kina nan za ta dawo da kafarta da ta fita." Ran Mansur ne ya ɓaci jin abin da Shazim ke faɗa, ya rasa me yasa Shazim bai ƙaunar Fina, amma sai yayi shiru bai ce komai ba. "Haba Shazim, ya zaka ce haka? Fina fa yarinya ce, ina za ta je a garin nan da bata sani ba? Da ma a Abuja ne sai na ce ta je gidan su mahaifiyarta ko gidan ƙawayenta. Ammi, ki kwantar da hankalinki, in dai akan wannan yarinyar ne ba inda za ta shige a garin nan ta ɓata. Tana yawon da ta saba ne, amma ba ɓata ta yi ba. Wai Shazim, menene matsalarka da Fina? Duk ka bi ka tsani yarinya kawai dan ta nace tana son ka, shine zaka riƙa jifarta da waɗannan kalaman?" Slowly Shazim ya juya yana kallon Mansur da ke tsaye bayan shi, fuskar shi a murtuke. Tsantsan bacin rai ne a idanuwan shi. Side smile Shazim ya saki yana faɗin, "Kai kuma saukar yaushe?" "Ban sani ba," shine kawai abin da Mansur ya faɗa. "To fa, daga tambaya ka riƙe tambayar ka, bana so." Murmushi Shazim yayi wanda ya bayyana kyakkyawan haƙoran shi. "Wai wannan fushin duk na menene? Ƙarya na faɗa ba ta yawon ne?" Shazim ya faɗa yana ɗaga mishi gira. "Kanka ake ji kuma," Mansur ya faɗa. "Dan Allah ya isa haka, ya muna cikin wani hali ku kuma daga haɗuwar ku za ku kama yi mana mutane jaraba," Ammi ta faɗa. Mai da kallon shi yayi ga Ammi yana faɗin, "Karki damu fa Ammi, za ta dawo ne dan kanta." Yana gama faɗar haka ya nufi sama zuwa part ɗin shi. Da kallo kawai suka bi shi, sun rasa wace irin tsana ce Shazim ke yi wa Fina da har bai damu da ɓatanta ba, kuma ya san ba ta da lafiya. Zaune suka yi a falo, kowa ya yi shiru suna jiran tsammani har aka yi sallar magariba ba Fina ba labarinta. Wasa-wasa dai har 9 na dare Fina bata dawo ba, kuma duk inda suke zargin za su ganta sun je amma ba labarinta. Fidda rai suka yi da za ta dawo. Mansur ne ya ce su tashi kowa ya je ya kwanta, idan bata dawo ba gobe za su je police su shigar da ƙara kawai. Kowa ya aminta da maganar Mansur. Haka ne yasa suka tafi, kowa ya nufi ɗakin baccin shi. Ammi na shiga ɗaki wayarta ta fara ringing. Abin ya yi matuƙar bata mamaki ganin lambar Fina bayan yanzu ta gama Kira a kashe. Picking call ɗin ta yi da ko sallamar da Fina ke yi bata amsa mata bata ce, "Fina, ina kika shige? Duk kin bikin tayar mana da hankali." Daga cikin wayar fashewa da kuka Fina tai tana faɗin, "Ammi, ni bana son na koma Abuja." "Haba Fina, idan baki son komawa sai ki faɗa min, amma ba wai ki bar gida ba. Yanzu kina ina?" "Ina gidan su wata classmate ina. Dan Allah kar ki bari ya Mansur ya tafi da ni." "Shikenan, ba zan bari ya tafi da ke ba, amma kar ki ƙara irin wannan shashancin, kina ji na?" "To Ammi, ba zan sake ba insha Allah." "To shikenan, gobe ki dawo da safe." "To Ammi." "Yauwa, sai da safe," Ammi ta faɗa haɗi da yin rejecting kira. Fita ta yi zuwa part ɗin Shazim, knocking ta yi, Mansur ne ya zo ya buɗe mata. A bakin ƙofa ta tsaya. Mansur ya ce, "Ki shigo mana, Ammi." "A'a, ba sai na shigo ba, Fina ce ta kira ni yanzu." Da sauri Mansur ya ce, "Tana ina, Ammi?" "Tana gidan wata ƙawarta wai." Shazim da ke zaune kan sofa taɓe baki yayi a zuciyar shi yana faɗin, "Ni ai na sani, amma Fina ba ta da hankali, shine ba za ta faɗi ba, za ta tayar da mutane hankali dan sakarci. Kai dai ka bari kawai Mansur, wai Abuja ne ba ta son komawa shine ta yi tafiyar. Lalle ma yarinyar nan za ta dawo ai ta samu mutane." A zuciyar shi kuma ya ce, "Na san ba kowa zai sa ta ba sai inna. Idan zaka tafi ita ka barta nan ɗin tunda tana son zama. Amma Ammi, ga ta ga Sa'ada, abin zai yi yawa." "Haba Mansur, wani irin yawa? Ana zaman lafiya. Idan ita ma Kairiya ba za ta bi ka ba, ka ƙyale ta, lokacin da suke son komawa sai su koma." "Shikenan Ammi," Mansur ya faɗa. "Yauwa, sai da safen ku," Ammi ta faɗa haɗi da ja musu ƙofa. Sai da safe suka yi mata. Bedroom ɗin Shazim ya nufa dan shi har ya shige. Kamar yadda Ammi ta ce mafina, tun da safe ta dawo sosai Mansur ya yi mata faɗa kamar ya dake ta. Arzikin Ammi kawai ta ci ya rabu da ita. Washe gari da zai tafi ma faɗa ya yi ta yi mata sosai akan ta kama kanta, in dai ta bari ya ji ta aikata wani abu to zai zo ne da kanshi ya tafi da ita, ko mai kuwa za ta ce mishi ta yi, insha Allah ta bari ba za ta yi wani abu ba. Nurais da Fatima da Sa'ada suka raka su airport shi da Kairiya, dan Shazim tun faɗan da suka yi basu wani shirya ba, shi yasa bai raka shi ba. To mai sauraro, bari mu dakata anan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube, muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade